Ba fa kowane malami ya kamata a tura shi fadar shugaban ƙasa wai ya je ya gaya wa shugaban ƙasa matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki ba. Kamar yadda kuka gani shekaran jiya, ko in ce jiya, akwai bidiyo da ya fita wanda Kiristoci, ko in ce shugabannin Kiristoci, suka je fadar shugaban ƙasa, suka je suka gaya mai matsalolin 'yan Najeriya Kiristoci, kuma 'yan ƙasa sun fito suna murna da irin bayanan da suka ji wannan malaman Kiristoci sun je sun gaya wa shugaban ƙasa irin matsalolin da Najeriya take ciki. So a daidai wannan lokacin mu ma ga malaman da ya kamata a ce an tura su, domin ba kowane malami ya kamata a tura shi fadar shugaban ƙasa ba, domin wani malami idan aka tura shi to ba zai faɗi matsalolin 'yan ƙasa ba, 'yan Najeriya, zai je faɗi matsalolin gidan shi ne. Yawwa, na san ko ya gane me yake nufi. So daga cikin a Najeriya mun san cewa muna a ɓangaren addinin Musulunci akwai ɓangare ɓangare. Farko akwai ɓangaren Shi'a, akwai ɓangaren Izala, akwai ɓangaren ɗarikar Tijjaniya, sannan akwai ɓangaren Kur'ani, sannan akwai ɓangaren me yake da suna, Ƙadiriya. So a farko dai a cikin malaman da ya kamata a gayyata a ɓangaren Shi'a, bari mu fara da ɓangaren Shi'a. Ɓangaren Shi'a ya kamata a ɗauko Malam Ibrahim Sheikh Zakzaky. Mun san wannan bawan Allah ba shi da san rai, kuma ba zai je gaban shugaban ƙasa ya je na gaya mai matsalolin gidan shi ba. A ɓangaren Shi'a kenan. Ɓangaren Izala, so ya kamata a ɗauko wannan malamin, Malam Guruntum da Bello Yabo da kuma Malam Alkali Zaria. A ɓangaren kuma ɗarikar Tijjaniya ya kamata a ɗauko Malam Ibrahim Bakari da sauran wasu malamai kamar uku, ba sai na kama sunansu ba, ku rubuta musu a ƙasan comment. Sannan a ɓangaren Kur'aniyu, so ya kamata a su ma ai 'yan ƙasa ne, akwai peace ambassador, watan Masussuka, yawwa, Malam Yaya Masussuka, shi ma ya kamata a ɗauko shi domin shi ma yana da jama'a. Sai ɓangaren kuma Ƙadiriya. So a ɓangaren Ƙadiriya ku rubuta mu a ƙasan comment. Yawwa, ina 'yan Ƙadiriya suke? Ku rubuta mu a ƙasan comment waye ya kamata, wasu malamai ne ya kamata a kira. A ƙarshe kuma, ina mai neman jarin kuɗi yake? Baka samu jari ba, kana so ka yi sana'a, to ga dama ta zo, zan baka aikin da zaka samu kuɗi ba tare da kuma ka ba kanka wahala ba. Ko ba wani abu zaka yi ba, kaka ɗauka wani aikin wahala zaka yi, kaka ɗauka cewa zaka sa kuɗi ne, baka buƙatar ko sisi muddin kana da waya. Kun ga wannan bishiyar, ita ake buƙata kullum ka je ka dangwala liking, kamar yadda kake liking ɗin hoton mutum a Facebook, to haka zaka danna so ɗaya, to ba za ka ƙara dannawa ba sai kuma gobe kamar yanzu. So wannan wani project ne fito daga South Korea, wanda yadda kaga WhatsApp ake yin chatting, shi ma haka ake yin chatting. Amma bambancin shi da WhatsApp, WhatsApp ba a tara kuɗi, ba a samun kuɗi, sannan kuma ba a tara coins, sannan uku kuma baya kan blockchain technology. So amma shi wannan, sunan wannan project din Berry Chat, in ma sunan shi Berry Chat Network. So ana tara coins, sannan kuma ana samun daloli. So zan nuna maka yadda wannan coins din idan ka tara shi, in nuna ma yadda zaka canja shi zuwa dala, daga dala kuma ka canja shi zuwa naira ko sefa. Jama'a, kuma je zuwa kan bidiyon yawa. So farko ka je cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan Berry Chat. Bayan ka rubuta, ka yi download din shi, da nuna maka a screenshot na ɗaya zan sa number. Screenshot na ɗaya zai ga nuna ma rubuce rubuce a ƙasa, an sa OK, danna OK. Screenshot na biyu ka danna allowed. Screenshot na uku ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar ka danna agree. Screenshot na shida ka sa sunanka, asalin sunanka da ke cikin ID card, saboda akwai KYC. Screenshot na bakwai aka ce ka sa username, ma'ana sunan banza. In sunanka Ibrahim ne, kila na ce maka Kalla, to ka sa Kalla 1, sunan banza dai, suna da number, sunan banza haɗe da number, kowane irin number ne haka ke ma. So sai screenshot na tara aka ce, ai sai screenshot na takwas, a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na tara aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka, invitation code kenan. So ka sa sunana, wannan shine zaka rubuta Chizo 12, Chizo 12, Chizo 12, C din farko babban letter zaka rubuta. So wannan shine. Kuma idan ka san cewa ba za ka yi abin da ka ji na faɗa ba, to kakka buɗe, domin kakka zo ka zage ni ka ce ni makareci ne. Ba wani ƙarya da nama, domin na san halin mutanen mu da yawa, mutanen mu ba sa son aiki, suna so su samu kuɗi a sama ne. Baka aje ba, ya za ka ɗauka? So kakka zo ka yi rijista ka zo baka danna wannan bishiyar da na ce ma. So ɗaya zaka danna bishiyar nan, kana shiga Facebook kai ta danna wa mutane wutun, kai ta liking, kana comment. To ga abin da zaka ka tara kuɗi, data ka bata taɓa a banza a wofi ba. Ka tabbatar da ka danna wannan bishiyar. In ka danna zai nuna maka Berry, ka ƙara dannawa, shikenan. Sai lucky box, gashi na zaga wannan lucky box din, idan ka zo za ka gani, ka danna shi zaka samu coins. Za a ce ka kalli talla ad na 'yan sakanni a baka coins. So wannan coins din shine zan nuna maka yadda zaka canja shi dawo dala, daga dala ya koma naira. Na ɗauki wannan alƙawarin.
Kuma kyauta zan yi. Abin da nake buƙata, bana buƙata idan ka samu kuɗi ka bani ko sisi, kawai kamar liking, kai comment, kai follow din account ɗina. Idan kuma kana so ka shiga cikin group WhatsApp ɗina, zan aje maka a Facebook yana a ƙasan comment, zan aje a WhatsApp group ɗina ka shiga, ko kuma ka duba akan bio ɗina, TikTok, Facebook, Instagram. Sannan ina so amfani da wannan dama in an karar da mutane kan wani ya kawo mata talla wani abu ya ce ka sai da gidanka ko gonarka ko kayan ɗakin kike sa kuɗin ₦1 miliyan, duk sati a baki ₦100,000, kina sa za a gudu da kuɗin ki. Wallahi an yi wannan abun ba ɗaya ba biyu ba. Kuma duk wanda ya gan shi ya zo yana sa hoto na, yana ya buɗe page da hoto na, yana cewa yana sai da wani abu ko zai kai ka Saudiya ko ga wani abu ka zo ka siya, ba ni ba ne ba. In mutum ya ce maka ku ka ce mai mi video call kamar yadda muke magana a nan, za ga ya gudu. So da ma dan Allah amin sharing domin wasu masu gani su amfana. Allah kawo mana zaman lafiya ƙasar mu. Allah kawo mana zaman lafiya. Wa'inda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu ciki, Allah Ubangiji ka sauke lafiya. Wa'inda suke neman aure, Allah ka ba su iko. Wanda auren su ya lalace, Allah Ubangiji ya sa auren nan ya gyaru. Amin. Sai an jima.